ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya na Abu Isa Muhammad at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewar Allah da kuma amincewarsa da yadda su za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon bin umarnin da ke ciki da kuma nisanta ga hani da ke ciki. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon makwabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gidan aljanna. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 37. Yau muna 26 ga watan Safar, hijira shekara ta 1440 insha Allah ta'ala. Muna cikin babi da muka fara a sati da ya gabata, shine babu ma ja'a fi sifati khubzi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ya zo cikin bayanin siffar khubz Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, shine kamar buredi na manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ko gurasa ko abin da ya kama da wannan. Sati da ya gabata mun fara karatu a wannan babi. Yau da ikon Allah za mu ci gaba da wannan karatu. Za mu tashi kan hadisi na nawa? Hadisi na nawa? Hadisi na 141. Me farkon hadisin? Na'am. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن يونس عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما أكل نبي الله صلى الله عليه وسلم على خوان ولا سكرجة ولا خبز له مرقق. قال: قلت لقتادة: فعلى ما كانوا يأكلون؟ قال: على هذه السفر. قال محمد بن بشار: يونس الذي روى عن قتادة هو يونس الإسكاف. Wani hadisi daga Muhammad bin Bashar, shine Bundar, daga Mu'adh bin Hisham, daga babansa, daga Yunus, daga Qatada bin Di'ama bin Qatada, daga Anas bin Malik bin Nadr bin Damdam bin Harram radiyallahu anhu. Qala, ya ce: ma akala nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabin Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi bai taɓa cin abinci ala khiwani, akan abu mai kama da dining table ba, wala sukurraja, sannan bai taɓa ajiye bawul ƙarami da yake sanya kayan daɗi a lokacin cin abinci ba, Allah Ta'ala ya yassare masa kuma ya halartar masa. Ita rayuwa dukkaninta babu wani condition da yake na dindindin. Allah Ta'ala zai iya ba mutum kuɗi iyaka, a takaitaccen lokaci Allah ya ƙwace. Allah yakan takura wani a farkon rayuwa, ƙarshen rayuwarsa Allah Ta'ala ya buɗa masa. Ita rayuwa in akwai jarrabawa ne, idan ma babu jarrabawa ne. Shi musulmi na ƙwarai yakan yi shirin da a kowane hali ya samu kansa yana iya rayuwa. In akwai wadata sai a ji daɗi, a gode wa Allah, a masa biyayya. In rayuwa ta kuntata, a yi haƙuri, a gane ita ma jarrabawa ɗin masu imani Allah yake yi wa. A yi haƙuri, a yi godiya zuwa ga Allah, kuma a yarda da abin da ya jarabe mutum, sai ka ga rayuwa ta zo da sauƙi. Amma mafiya yawan wahala shine idan mutum ya ɗanɗana jin daɗi, to baya sha'awan ya ƙara kuma shan wahala. Ƙoƙarin kiyaye kada a gaba a samu shan wahala, sai ya zama mutum ya buɗe wa kansa ƙofar da ta saba wa Allah don ya samu dawwama wajen jin daɗi a rayuwarsa. Alhali wadata ba a lokaci da dama ba ita take kawo kwanciyar hankali da nutsuwa da aminci ba. Akwai jama'a da yawa da Allah Ta'ala ya ba su wadata, ba su ma san mai suka mallaka ba, amma ba sa iya bacci saboda tashin hankali. Bacci ba zai yi ba a rayuwarsa. Idan ya gan ku a zaune ko ya ga mutum ya kasa tattasai da tumatir ko lemo yana sayarwa, ko ya ga mutum na tallan mazar kwaila shi kadai yana tafiya yana murmushi, sai ce wanda kan ya ji daɗi. Amma ba bai san me ya mallaka ba, amma ya amince a yadda ya ga fuskar wannan yake cikin annashuwa, babu kokonto yana jin daɗi a rayuwarsa. Shi yasa sau da dama ba ma gane cewa ba wai yawan kuɗi yake kawo hayatun tayyiba ba, a yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma shi musulmi na ƙwarai dole ya amince da a duk halin da Allah Ta'ala ya sa shi a ciki zai yi rayuwa, kuma zai gode wa Allah. In na haƙuri ne, zai haƙuri. Shi yasa idan muka duba za mu ga rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai darussa da yawa gare ni da gare ka. Duka wannan mai ke nuna mana idan wanda ya fi kowa daraja a duk duniya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya masa irin wannan jarrabawa. A wasu halaye shi kansa ya zaba kansa rayuwa mai sauƙi. To mu mai dace mu yi idan dai mu da gaske masu biyayya gare shi ne ko masu koyi da shi, to wajibi ne mu san ɗauka wa kanmu rayuwa wata take mai sauƙi. Mafhum? Tayyib. Na daga cikin rashin ɗaukar rayuwa mai sauƙi, yau za ka iya ga yaro in aka bar shi da ya nemo halal ta 500 ba zai iya ba. Babu tun da yake a rayuwarsa bai taɓa yin wata hidima da ya samu ₦1,000 ba, in dai ba kyauta aka ba shi ba. Amma mota shiga yana da choice, ba kowace zai shiga ba. Idan ma makaranta za a kai shi secondary school, sai ce wata motar iya jin kunya, ba zai shiga ba. Mobile phone ba kowanne yake rikewa ba. Kuma ga su mobile phone din, ga su da exploration, sun gane dakikancinmu. Kada sayan sabon mobile phone gabanin ka yake da shi wani sabo ya fito. Yanzu idan ka ɗauke da Apple ke wahalar da mutane da iPhone, iPhone kaza, iPhone 4, iPhone 5, iPhone 7, iPhone X, iPhone kaza, kuma haka ake ta yi, kuma duk sabo da zai ce to ai za ka tsohon yayi ne, zai ne yayin sa. Duka wannan me? Saboda mun ɗora wa kanmu wahalar da kai. Su kuma sai suna ta exploration, they always try to come up da wani sabon abin da zai sa dole mu yi kwaɗayin abin da suke kawo mana. Ita rayuwa akan ɗauke ta da sauƙi. Shi yasa a wannan hadisi yake cewa Anas bin Malik radiyallahu anhu khadimi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kale ya ce ma akala nabiyullah, annabin Allah bai taba ci ba, bai ci abinci ala khiwani. Kalmar khiwani yana ishara zuwa ga huwa shay'un murtafi'un alladhi yudau alayhi at-ta'am, abu ne maɗaukaki da ake dora abinci a kansa. Shine kamar a ce dining table ko wannan stool da ake ajiyewa a gaba a dora abinci. Dukkan abin da yake maɗaukaki da ake dora abinci a kansa don a ci, ya ce Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi bai taba cin abinci a kansa ba. A rayuwarsa bai taba zama ya ci abinci a kai ba. Wanda yake bayyana mana cin abinci a dining table halal ne ko haramun? Na'am, a magana mafi inganci babu wani nassi da ya haramta. Ba a samu nassi da ya ce don ka hau kan dining table, table din cin abinci, ka ci abinci ka aikata haramun ba. Saboda manzo Allah bai ci kama, amma Anas bin Malik radiyallahu anhu an samu a wurin sa yana da dan abin da yake dan dora abinci mai tudu ya ci. Amma bil hakika fi yin halitta shi baya hawa kan komai ya ci abinci. Shi yasa sau da dama in ba a lalura ba, ni na zabar wa kaina gaskiya ba na hawa dining table na ci abinci. Yawa sai.
Daɗi da shi tunda shi ya halitta bai riƙe ba. In ka riƙe ba zan ce kayi bid'a ba. Malamai sun yi tarayya halal kai, amma kuma in ka ɗauki rayuwa irin tasa a ko me kai koyi da shi, kuma muna ga akwai wata tsammanin falala a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. So ana iya kiransa khiwani ko kuma a ce ma'ida. Ma'ida shine tebur na abinci da ake dorawa, kamar yadda ya zo cikin Suratul Ma'ida aya ta 114: qala Isa ibn Maryam rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina. Kaga qala Isa ibn Maryam, Isa ya ce rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama, ya Allah ka saukar mana da al-ma'ida daga sama. Ma'ida shine dining table da kuma abincin da za a ci a kansa, dan ya zama wani festival, wani idi ne ga farkon mu da ƙarshen mu. Shi yasa mutane suke cewa hal yastabiqu rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama, qalu taqullaha in kuntum mu'minin. So kula ga wannan, sai zama kalmar ma'ida ko khiwan yana ishara ne zuwa ga abin da ake dora abinci a kansa a ci. A magana mafi inganci ya halatta, amma fiye halitta bai hau kai ba. So wanda ya koyi da shi akan rayuwa tasa, ko da cikin abu ne na mu'amala, to ana tsammanin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare shi. Mafhum? Tayyib. Wala sukur raja. Kalmar sukur raja shine ina'un sagirun alladhi yudau fihi shay'un alladhi yu'kalu ta'am ma'ahu. In an ce sukur raja shine dan ƙaramin container wanda ake cewa kamar dish ko bowl, da za a dan saka dan abun sha'awa da za a ci abinci. Kamar misali an dafa tuwo da miya, sai a kawo ɗan ƙaramin container da kamar man shanu, a kawo wani da kamar a ce jan miya a cikinsa, ko a kawo wani ɗan starter wanda sai ka ɗan ci sai buɗe hanjin tukuna, sai ka zo ka ɗauki wanda yake mai nauyin ka zuba. To irin wani ɗan ƙaramin abu da ake sawa a kan tire da wasu abubuwa na sha'awa, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam bai yi aiki da su ba. Bi ma'ana abincin kawai za a kawo, komai a saka a cikin abin da ya sauka a ci shi, saboda mai rayuwar bai ɗauke ta rayuwa ce ta kawai a zauna a ci abinci a ji daɗi ba. Abin da suka ɗauka rayuwa shine a ci abinci a samu ƙarfin biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Haka ita rayuwa ga baki ɗayanta mu ɗauka al'aqil huwa alladhi ya'kulu li yahya wa ghayru aqilin huwa alladhi yahya li ya'kul. In dai kana da wayo a rayuwa, to kakan ci abinci ne don ka samu ƙarfi ka bauta wa Allah. Amma wanda bai da manufa a rayuwa, shi kuma da dukkan rayuwar cin abinci ne kawai, a ci abinci a ji daɗi. Shi yasa na daga cikin abin da ake bautawa a yanzu shine ciki. Na daga cikin abin da ake musu hidima da bauta. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan rayuwa ne. Wala khubza lahu muraqqaq, kuma bai taba cin wanda yake khubuz, wato kamar dibino ko gurasa da ke muraqqaq ba. Me muraqqaq? Wanda yake mai taushi, wanda yake kamar aka surfa shi, shi ake cewa muraqqaq. Abin da yake mai taushi, bai da wani tauri, shi ne a ce kamar surfaffen abinci da aka surfa shi aka gyara shi. A baki da abincin da aka surfa da wanda ba a surfa ba, wanne ya fi daɗi? Wanda aka surfa ya fi daɗi, haka ne, saboda da shi muka saba. Amma a amfani a jiki, da wanda aka surfa da wanda ba surfa ba, wanne ya fi amfani a jiki? Na wanda ba surfa ba shi ya fi amfani a jiki. A jiki wanda ba surfa ba ya fi amfani. Shi yasa idan ana maganar grains, ko da akan ɓangaren abubuwa da suke na nutrition, shi ne akwai abin da ake kiransa whole grain, akwai refined grains. In ka ɗauki whole grains, su ne 'ya'yan tsaba waɗanda suke ba a cire bawansu ba. A waɗannan suna da amfani da yawa a ciki. Mafiya yawa idan ka samu wanda ba a cire bawansa ba, kamar alkama ko dawa ko gero ko masara ko abin da ya kama da haka, yana da amfani da yawa a cikinsa. Misali, a cikinsa ana iya samun vitamin B, ana iya samun iron, ana iya samun magnesium, kuma yana iya fighting diseases na heart da yawa. A bawon abincin ana samun abubuwan da ke fighting hatta cututtukan da ke iya attacking zuciyar ɗan adam idan ya zama ba a cire ne ba a surfe shi ba. Amma lokacin da aka surfe grain, akwai abubuwan da ke fita a jikinsa. Akwai a jikin ƙwaya, akwai abin da ake cewa bran.
Brand. Sannan a jikinsa akwai abin da ake ce masa germ. Sannan a jikinsa akwai endosperm. Lokacin da aka ɓare shi, ana cire waɗannan ababe. Cire su da ake, ana iya kai matakin da ake cire abu mai amfani da ya kai kashi 97 cikin 100 akan ƙwayar da za a ci. Shi ne refined grains. Kana cirewa, to mafiya yawa lokacin da ake surfe, abin da ake cirewa shine muhimmi a cikin ƙwayar. To sai zama mafiya yawa a yanzu mun fi damuwa da ɗanɗanon abinci a baki ya yi daɗi fiye da amfaninsa a cikin mu. Babu kokwanto zai wahala a yanzu, ko da fa Allah ya da iyayenmu da kakanninmu da wasu irin cututtuka wanda suka tashi da shi, zai wahala ga wanda ya kai su ƙarfi ko kuzari ko juriya wajen aiki. Yana da wahala, yana da matuƙar wahala ka samu wanda ya kai su, kuma lafiya sun fi mu. Cututtuka da yawa da muke battling da su na zamani, su ba su ma san su ba. Kuma haka za ka ga sun ci masara. Shi ne fa abincin da ake cewa da gabza. Shi ne kaga an yi an dafa tuwon yadda kasa zai magana. Sai ka kai lokaci shi da kansa muzurai yake. Shi ne sai kaga an kai mutum gidan yari irin na da da suke cin abinci. Idan mutum ya ci gabzan shekara 2, idan ya fito, duk unguwar kowa tsoronsa yake ci, kowa yana jin tsoronsa. Mafhum? Tayyib. So da haka sau da dama muna jin daɗi a baki, amma mafiya yawa amfanin ke fita a jiki. Kuma za ka ga ai wani lokaci muna iya ci da baya da bawon. Ɗauki misali mai sauƙi: idan aka gasa masara, ana sufa ta gabanin a yi gashi? Ba a yi. Idan aka dafa ta a cikin gidanta, ba kawai ƙara kake ci ba? Ai kana ba da ci. To za ka ga wannan ta fi amfani fiye da wacce ka je aka surfa, aka je aka wanke, aka jika tukunna ma ta yi fari, aka je aka daka ko aka nika ta. In aka nika, akwai ɗanɗano a baki, amma abubuwa da dama da suke da amfani ga lafiyar ka an cire su. To shi yasa ɗayan biyu: ko ka ba wa ɗanɗanon muhimmanci, ka rasa amfanin abincin. Shi ne za a ga daga an cire su, to mafiya sai ga masara ana cire ta zama completely ta zama carbohydrate, sai ga kawai starch kake ci. Sai ga starch ya mana yawa, yana cin abin da ke causing diabetes yanzu, saboda mafiya yawan abubuwan da suke ɗan ƙoƙarin saturating starch ɗin an ciccire su gaba ɗaya. Sai ga completely ka ci abinci, 90 something percent ɗinsa gaba ɗaya starch ne. Babu wani abun da ya saura wanda kai zai ba carbohydrate ba ne. Za ka ga a yanzu ai muna cikin jarrabawa da yawa ta ciwon diabetes. Mutane da yawa ba su ankara ba. Saboda mai? Saboda abinci mun fi ba wa muhimmancin ɗanɗano fiye da nagartan shi abincin da amfaninsa ga lafiyar, wanda a ƙa'ida kuma ya dace mu fi damuwa da lafiyar abincin da kuma amfaninsa ga cikinmu. Shi yasa fiyayyen halitta bai ci wani biredi wanda yake mai taushi da aka surfa shi aka gyara shi ba, bai yi wannan ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce qultu li Qatada, sai na ce wa Qatada. Qatada ɗalibin Ibn Abbas ne radiyallahu an. Qatada ibn Di'ama ibn Qatada alaihi rahmatullah yana daga cikin manyan ɗaliban Ibn Abbas, kuma manyan malamai daga cikin tabi'ai da suka san Qur'ani sani na hakika, irin Qatada ibn Di'ama ibn Qatada, su Mujahid ibn Jabr alaihim rahmatullah. To na daga cikin gogaggun ɗaliban da suka koyi Qur'ani gabanin Ibn Abbas da Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Sai ya ce masa fa alama kanu ya'kulun? To idan za su ci, akan me suke da masu ci abinci? Kale ya ce ala hadhihi sufar, suna cin abinci ne akan wannan as-sufar. Kalmar as-sufar yana ishara ne zuwa ga qita'atun min al-jild allati tufrash wa yu'kalu alaiha at-ta'am. Shine kamar fata da za a shimfiɗa, irin buzu da kasance. Sai ce suna ci akan buzu ko irin kan taburman kaba. Idan za a ci akai ake cin abinci. Ba a ci a ƙasa ba saboda kada lomar ta faɗi ta lalace, saboda in ta faɗi ƙasa sunna ne ka ɗauke ka goge ta gaci. Don kana ci kan wani abu mai ɗan tsafta ko buzu ko taburma, zai fi sauƙin sharewa ka cinye kayanka. Fala ya da ahali shaitan. Mafhum? Tayyib. So da kuma ba a samu wani shimfiɗi na isa ba, ba a samu wani darduman isa wanda aka ake cin abinci ba. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Wannan hadisi banda Imamu Tirmidhi, Imamu Bukhari rahmatullahi alaihi ya kawo cikin Aljami as-Sahih al-Musnad na hadisi na 5415. Na'am. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا عباد بن عباد قال: قلت: لما؟ قال: أذكر الحال الذي فارق عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا، والله ما شبع من خبز ولا لحم مرتين في يوم. Wannan hadisi daga Ahmad bin Mani, daga Abbad bin Abbad, daga Mujalid, daga Imam Sha'abi rahmatullahi alaihi, daga Masruq qala, ya ce: dakhaltu ala Aisha, na shiga kan Nana Aisha radiyallahu anha, fada'at li bi ta'amin, sai ta kira cewa a kawo mun abinci. Fada'at, sai ta kira li gare ni bi ta'amin, da abinci, bi ma'ana ta ce a ba wa Masruq abinci. Masruq asalinsa ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya musulunta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama mai kenan? Sai mu ce sahabi, amma ba su taba gamuwa ba. Ya zama mai su sunan su ana ce musu al-mukhdarimun a wurin malaman hadisi, hum min kibari tabi'in. Ya cika wani ɓangaren sahabi amma bai cika wani ba. Daga cikin ɓangaren sukuba shine akwai gamuwa da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka ce ganin sa ba, saboda akwai makafi sun gamu da shi amma ba su gan shi ba, kuma su sahabbai ne. Sai dai ka ce kawai al-liqa ma'ahu. In ka gamu da shi ko da baka gan shi ba, saboda makanta bai hana mutum ya zama sahabi. To waɗanda suka rayu da shi zamani ɗaya amma Allah ta'ala bai musu ni'imar gamuwa da shi gaba da gaba ba, ana sa su a cikin kibarut tabi'in, kamar Abu Muslimin al-Khawlani yana daga cikin kibarut tabi'in, ya rayu zamani ɗaya da shi amma ba su haɗu ba. To Masruq shi ma haka ne. Ana kiransa da Masruq saboda surika wa huwa saghirun, an taɓa sace shi yana yaro ƙarami, aka tafi da shi, saboda kalmar sarqa ala wazani fa'ala. In ka ce masruqun ala wazani maf'ulun, kaga ismul maf'ul ne, shine wanda sata ya faɗi a kansa, wato an taɓa sace shi. To a tarihi an samu an sace shi, Allah ta'ala ya dawo da shi zuwa ga iyayensa. Wannan ke bayyana maka kamar fitina ta bata ko a sace yara fitina ce da ta daɗe a duniya, musamman sata. Ababen da tarihi bai nakalo ba wanda a yau kuma ake yi shine a sace yaro, a je a cire gaban jikinsa, a kwakule, kuma a je a yi sihiri. Shekaran jiya da ke ga wani labari, ban san ko sun karanta ba, wani a nan Najeriya, ba sai na faɗi jihar ba, amma dai sunan ba na musulmi ba ne. Ya je ya yi zina da mama da ta haife shi, ya yi mata fyaɗe, ya je kuma ya fyaɗe wa ainihin sirkarsa, da uwar da ta haife shi da kuma wacce ta haifi matarsa, duka ya je da ƙarfi ya zina da su. Shi yasa wani sabon Allah in ka ko kayi ƙaramin ka ji wani sai ka gyara zama. Ka sa sabon Allah ma akwai manya. Da Allah duba kazanta, uwar da ta haife shi ba a san ta bai je fyaɗe da ƙarfi ya yi zina da ita. Ya kuma je samu wacce ta haifi matarsa, ita ma da ƙarfi ya zina da ita. Don Allah, ka taɓa jin wata ƙazanta na wata irin wannan? Ai kwaɓin ma mai muni ne. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ba mu mafita. Na'am. Qala Masruq ya ce dakhaltu ala Aisha radiyallahu anha, na shiga kan Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, fada'at li bi ta'ami, sai ta kira mun abinci, ta kira abinci wato a kawo mun. Wanda yake bayyana mana muhimmancin tarban bako. Idan mutum ya zo bakunta, sunna ne a yi mai a girmama shi, a kawo masa abinci. Wa hal ataka hadithu dayf Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salaman qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi faja'a bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun fa'awjasa minhum khifa. Sai suka ce qalu la takhaf. Kaga Annabi Ibrahim yana ga baki, bai san suwaye ba bakin, kawai sai fara tarban su. Yana daga cikin mafi muhimmancin karantarwar musulunci in ana maganar makarimul akhlaq shine girmama baki. Na daga cikin mafi muhimmancin karantarwa, kayi bako dan abincin da zai ci, dan abin da zai sha. Sau da dama wani lokaci ba mu shirya abin ba ma, gara ai haƙuri in ya zo gida a bashi dan wani abu ya sha, a dan karɓe shi, yana akwai mutunci a cikin wani, yana da muhimmanci. A yana daga cikin abin da ke nuna mutum a cikin mummunan hali shine ka yi bako baka bashi komai ba. Bakon nan a ɗan kawo ko da ɗan shigowa, ɗan kawo ɗan ruwa, ɗan juice, babu laifi. Shi yasa za ka ga iyayenmu a da, Allah ya ji su, ba a rabuwa da irin ɗan kunun Ɗan soɓo rodo, wani lokaci take za a ɗan yi sirki ba haka, ɗan kunun koko ne, a ɗan sa masa ruwa, a ɗan ƙara suga, sai a kaɗa, sai a ce a kai bako. Ba haka ake yi ba? Duka waɗannan abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci wanda yau ana wasa da su. Muhimman al'amura ne da suke da matuƙar muhimmanci. Akwai wanda sun taɓa kai ziyara wajen wani mutum, suka yi mitin da shi, suna ga mai daraja ne a cikin garin da yake. Suka ji awansu 7 ana mitin, a bako ruwa ba a ba su ba. Da suka tashi koma karo da mai, sai kowa sai ruwan sai tafi. Suka ji da katon da ruwa. Ana gani me ba suka ce ai saboda muna buƙata, ana mitin mun buƙata kama sai mu sha. Sai jikinsa ya gaya wa haka shi an yi abun kunya a baya. Na san dattijo da na sani mutumin kirki, ya taɓa zuwa neman auren wata bazawara da yake ya manyanta, sai maganar ta lalace. Sai wata ran taɗi ya zo taɗi, muna magana da shi, sai ce ai ya fasance, me yasa? Ya ce na je hira wajen ta har muka gana, na fito ba da kawo ruwan sha. Akan wannan ya haƙura, saboda mai dalili za ka iya yin bakin ka aure ta a kunya akan ruwan da ba a kawo masa, mai gane cewa ba ta da ɗabi'un da zai iya ci gaba da neman auren ta ba, haka yake buƙatar mace ba. Waɗannan wasu ne irin ɗabi'un da muka gada masu kyau na addini wanda a yanzu sun yi ƙaranci. A yanzu sun yi ƙaranci. To wajibi mu farfaɗo da su don addini haka yake buƙata. Mafu tayyib, Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Na wa qala, tace ma ashba'a min ta'ami, ma ashba'u min ta'ami fa ashawa na buke illa bakai. Tace ba zan taɓa cin abincin da zai kai ni ga koshi ba face idan na so na yi kuka sai na yi kuka. Ta ce in ta saka abinci a gaba tana ci, sai ta ji kawai kamar ta yi kuka, kuma tana jin ta yi kukan kuma sai ta yi kuka. Qultu lima? Sai ya ce mata me yasa haka? Kawai daga kin ji kuka kina ta sai ki ci sai ki kuka. Qala, ta ce adhkuru al-hal alladhi faraka alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dunya. Kawai ina tuna halin da Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya bar duniya a ciki. Wannan halin kawai nake tunawa, ina fargaban halin da ya rasu nan shi ne ya dame ni. Ya rasu a wani hali? Shine wallahi na rantse da Allah in ji ta. Shine kenan kaga a ka'ida kana iya sa wanda baya kokwanton magana a matsayin mai kokwanto. In ba haka ba ai basur mai imani ne, ko ba ta rantse ba za a yi. Shi yasa malaman balaga ke cewa wai lil mukhatab salatu halat: imma an yakuna khaliyan dhihn, wa imma an yakuna mutaraddidan, wa imma an yakuna munkiran. Abokin zance a wajen malaman balaga iya da hali ɗayan uku: ko ya zama khaliyar zihin, shine wanda ke da kawai wankakken zuciya, ko mai kafa sai ya yarda. In ka ce nan gabar ne, sai ce ko nan ne, ko sai ce to Allahu akbar da ya sallah, saboda mai bai da wani tunani a zuciyarsa, kuma abin da kake faɗa baya kokonto. Na biyu akwai mutaraddid, mai kokonto. Na uku akwai munkir, wanda ba kokonto ke bayyana abin da za a gaya shi bai so ya ci. To kaga ɗan adam akwai tsammanin yana inkarin abin da bai san ji. To a ka'ida na biyu da na uku ana iya musu rantsuwa a magana. Na farko mai khaliyar zihni ba sai an rantse ba, amma a ka'idan balaga kana iya sanya kuma wanda bai kokonto a gurbin mai kokonto, dan kai mai dan kai tawkidul kalam. To a nan shine Masruq lahu khaliyar zihn, amma Aisha radiyallahu anha tana rantsuwa dan me? Dan ta ƙarfafa zancen. Shine wallahi na rantse da Allah ma shabi'a min khubuzin wala lahamin marratayn fi yawmin. Manzo Allah tsira da aminci sabbata a gare shi bai taɓa koshi da biredi ko gurasa ko nama sau biyu a wuni ɗaya ba. Har ya bar duniya ba taɓa samun ranar da ya koshi twice, sau biyu ba. Misali a ce kamar breakfast da kuma mai dinner, saboda mafiya yawan abincinsu bil ghadati wal ashi. Mu duniya ta daure wa gindi muka yi introducing dinner, lunch kenan, so muka kirkiro lunch. To amma wannan sau biyu da ta yi ishara ba a samu ya ci ya koshi ba. Sau biyu a ce da safe an koshi, da dare an koshi, ko da hantsi an koshi, da dare an koshi. Kuma haka ya rayu, haka ya bar duniya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi shi Imamu Tirmidhi rahmatullahi alaihi a hadisi na 2356 ya tafi akan ingancin hadisi din, amma Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin tahqiqi da yi na Shama'ilun Nabi ya ce hadisin ya da illa a cikin isnadinsa, saboda wannan Mujalid bin Sa'id din mutum ne wanda yake da rauni. Wallahu ta'ala. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن.
متتابعين حتى قبض. Wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin Ghailan قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة, wato Shu'ba bin Hajjaj kenan nan wurin, عن أبي إسحاق قال سمعت, ya ce na ji Abdurrahman bin Yazid, Abdurrahman dan Yazid, yuhaddithu an al-Aswad, yana ba da labari daga Aswad, shi bin Yazid dan Yazid, an Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, qalat, tace ma shabi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi bai taɓa koshi ba, min khubuz sha'iri, daga biredin sha'iri ko alkama ko abin da ya kama da wannan, yaumaini, na kwana 2, mutatabi'ai, da ke bibiyan juna ba, hatta qubida, har ya aka karɓi rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi shi ma daga nan Aisha ne radiyallahu anha. Ta yi aure gare shi tana mai ƙaramin shekaru, kuma tana cikin halin ƙarfi, kuma tana da sha'awan hadisai. Don haka ta ruwaito hadisai da yawa daga cikin iyalansa, babu mai adadin hadisin na Aisha wa radiyallahu anha. Shi yasa tana da son sunna. Amma in ba ka son sunna kuma dole ka yi ne, dole ka kita. Kuma ba implication sai ga kiyin ya kai zuwa ga sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya ce maka annabi ya da mutumin kirki ne, bawan Allah ne, kaza kaza ne, amma matansa ko mazinata ne. Wani ya lura dan Allah an yabi mutum akan haka? Ai ba a yi yabo ba. Ka yabi mutum amma kuma ka yi destroying gidansa, ai abu ya lalace. So da haka annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai nagarta, iyalansa masu nagarta, su ne Ahlul Bait. Allah ya ce innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum. So da haka Nana Aisha radiyallahu anha ta ba da gudunmawa wa sunna. Na'am. Kana tace ma shabi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi bai taba koshi ba, min khubz sha'ir, daga biredin sha'iri ko gurasa sha'iri ko masa sha'iri ko sinasar ɗin sha'iri, yaumai na tsawon kwana 2 ba, mutatabi'ai, da ke bibiyan juna, hatta har gobe ba aka ɗauki rayuwarsa. Sai ta gina abun akan ismu wa fi'ili madi mabni lil majhul. Saboda me? Saboda ladabi, ba a ce har Allah ya ɗauki rayuwarsa ba, sai aka ce hatta qubida, har aka ɗauki rayuwarsa. Bai samu kwana 2 a jere da ya koshi ba. Mafiya yawa koshi ya halatta ka tsaya ka ci abincin ka koshi ka wuce, amma bai halatta ka yi guzuri ba. Abin da ya halatta shine cikin ka, amma guzuri bai halatta. Wannan ko a jeji kake tafiya ya halatta. To mafiya yawa in kaga an sami Allah, wanda ya sha giya sai ya koshe ke shan giya. Ka'ida sai ya ci ya ko sai ci, to saura me? Saura giya. Yanzu bai shan taba za a ga in yana jin yunwa baya sha, amma daga ya ci ya koshe ga ya ci ina kwalin abin nan ɗin nan, sai ya kunna ya sami Allah. Kashi 99 cikin ɗarin sabon Allah ana yi ne bayan an koshi. Kisa a sau da dama yunwa da ƙarancin wadata sun fi kusanci da biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala fiye da wadata da koshi. Musamman kuma a yi rashin sa'a mutum ya ba da aulawiya nasa, prioritinsa ko preference ɗinsa a rayuwa yana magana shine cikinsa. A ce cikinsa kawai ke tunani. Akwai jama'a da bayi da wani ambition a duniya da ya wuce cikinsa. Duk wahalar da zai a rayuwa kawai ya ci mai daɗi ne, ya sha mai daɗi. Bil hakika wannan fitina ce, kuma na kama da rayuwar kafirai a Qur'ani. In ka duba cikin suratul Qital, rabin aya ta 12, Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan naru mathwan lahum. Wadanda suka kafarta, yatamatta'una, suna jin daɗi, wa ya'kuluna, suna cin abinci, kama ta'kulul an'am, kamar da dabbobi musamman na gida ke cin abinci. Ita dabba ba da san ta raba cikin da gida uku da ɓangaren tuwo ko abinci da na ruwa ko na shan iska ba, a ci take sai ta ji komai yayi ɗinɗin. Wannan shine siffar kafirai. Shi yasa za ka ga matsala da obesity ke damun mafiya yawan ƙasashen da suke da ƙarancin imani da Allah. Yanzu ka tafi ƙasar Amerika, ita ce cutar su shine cutar kiba. Kuma mutum za a ga yana cin cutar na cutar da shi. Za a ga cikin wani da kasan ƙwariya aka kafa masa, yadda kasan ɗaura aka yi, kuma a haka iya zaune zai zauna ya ci abinci.
In ya ga abincin da zai ci a kawo, sai ka ɗauka wallahi kamar za a yi gammo a ɗora a kayan, kuma ciki zai ɗauka. Mutum ya zauna ya ci gasasshen nama, ya ci kitse ne, ya ci naman kaza, ya ci musamman mafi muni yadda suka ɗauki naman alade, musamman bacon. Za a ga alade wannan shi za a ci, a ci, a ci kitsansa, hatta ice cream an sa kitsan alade a wasu wurare. Ba rayuwa ce ta masu imani ba. Bai zama wai priority mu a rayuwa, aulawiyya, muhimmin abu a rayuwa gare mu shine ciki, ba daidai ba ne. In Allah ya wadata, yana da kyau a ci abinci mai lafiya, amma wannan bai zama a ce wai duk rayuwar mu ɗauka akan abinci ba ne, musamman a wuraren da wani lokaci ma za a ga ƙauyuka ko wuraren da babu wayewa, mata gaba ɗaya rayuwarsu ta ƙare a kicin. Tana gama na safe, gabanin a yi wanke-wanke ta shiga na rana. Na rana ana gama gama na gama ci kuma fara ƙoƙarin haɗa abincin dare. Ana gama dare, gabanin a kwanta ana tattara kaya, ana tashi da safe kuma an koma da safe. Ko sai ga gaba ɗaya rayuwar ta ƙare akan hidimar abinci. Amma Allah ya sifata kafirai: wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'amu wan naru mathwan lahum. Shari'a bai halarta da mutum ya ci mai kyau ba, bai halartar da mutum ya ci mai kyau ba, bai halartar da ka sha mai kyau ba, amma kada wani ya zama shine kawai manufarka a rayuwa. Ba shine manufa ba. In aka samu dama a yi, in ba a samu ba kada a takura kai. Kuma za a ci, kada a riƙa ci ido rufe, a ci kashi ɗaya cikin uku na abinci, kashi ɗaya cikin uku na ruwa, kashi ɗaya cikin uku don a yi numfashi. In aka raba waɗannan abubuwa guda uku, insha Allah ta'ala rayuwa ta yi. Amma in ba a yi haka ba kuma al'amari ya lalace. Mafhum? Tayyib. So da aka kula ga wannan, sai mu yi ƙoƙari mu ɗauki rayuwa ta musulunci, ba rayuwa ta kafirai ba. Kar fa mu manta da hadisi na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu wa huwa sa'im, hadisin Bukhari. Utiya ibn Auf bi ta'am wa huwa sa'im. Yana kallon abincin fa baka, sai fashe da kuka. Yace qutila Mus'ab bin Umayr wa huwa khairun lana wa huwa khairun minna. Yace in ghuttiya ra'suhu ba da rijla, wa in ghuttiya rijla ba da ra'suhu. Thumma busita lana min ad-dunya ma busit, aw utina min ad-dunya ma utina. Yace faqad khashina an takun hasanatuna qad ujjilat ilayna. Yace Mus'ab bin Umair ya fi mu alkhairi, an kashe shi yana cikin jin daɗi da arziki, ya haƙura da wannan a Makka, ya hijira ya koma Madina, waye gari ko tufafi bai da shi. Mun san tarihin Mus'ab yadda yake da wadata da jin daɗi a wurin mamarsa, yadda yake a matasa a garin Makka da babu wanda ya kai shi gaye. In ana maganan gaye su ne, ko kaya baya maimaitawa. Kuma duk wani sabon tufafi da aka yi na ƙasar Yaman ne ko wace ƙasa ko ƙasar Turkiya ne, a wurin su Mus'ab ake fara gani. Su ne haɗaɗɗu a lokacin. Radiyallahu anhu. Amma da imani da Allah wata bata kuma ya ce imanin ya fi kaya. Ya koma garin Madina, ya waye gari bai da kayan da zai sa. Yace har ya rasu yayi shahada a ghazwat Uhud. Ba mu da kafan da za mu rufe shi. In mun ja da kafan mu rufe kan kafar ta buɗe, in mun rufe kafa sai kan ya buɗe. Annabi ya ce ku rufe kansa, sauran kafar kuma ku sanya ganye a kai. Aka rufe ganye a kai, annabi ya tsaya kan gawa sai karanta minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Sun yi imani amma babu yaudara a cikinsa, babu cuwa-cuwa, babu 419. Imani na hakika suka yi su. Ya ce to haka fa Musa bai koma zuwa ga Allah, mu da muka yi tsawon kwana yau har aka ba mu duniya. Ya ce yanzu har zan yi buɗe baki ni ne da naman kaji da soyayyen kwai hatta da madara. Sai fashe da kuka, ya ce iya tsoron kada fa ya zama rabansa na lahira yake cinyewa a duniya. Ya ce muna tsoron kar ya zama ba lahira ce tun a duniya muke tare da ita. Sai fashe da kuka ya gagara ci. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ya ta'ala ya cikin iyayenmu da malamanmu. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عبد الله بن عمرو أبو معمر حدثنا عبد الوارث عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس قال: ما أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم على خوان ولا أكل خبزا مرققا حتى مات. Wannan hadisi daga Abdullahi ibn Abdurrahman قال حدثنا عبد الله بن عمرو أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة بن دعامة.
Akan waje maɗaukaki ko dining table wanda mun yi bayani a baya. Amma muka ce cin abinci akan dining table ba haramun ba ne. In mutum bayi da zaɓi na kan auna ci, amma ina da zaɓi ban cika son na hau ba, na fi son zauna a ƙasa na ci abinci a matsayina na ɗan ƙaramin almajiri garki. Na fi nutsuwa da haka. A gida na taɓa sayan dining table aka saka, ina ji ya shekara 2 ban taɓa hawa kansa, sai dai na kalle shi haka da yawanci. Ban taɓa hawa ba, gaskiyar magana ban taɓa ba, sai dai in kalla na ce Allah sarki ga kin yana hutawa a banza. Amma almajiri kan ai a ƙasa in ya zauna cin abincin ai ya fi saiti. Duk wannan na daga cikin kirkirkiran zamani, saboda ɗaure abinci gindi, wai shi ma sai an ware tebur ɗinsa da kujerar zama a taɓa. Wato yana da time ɗinsa na musamman. In fa wani lokaci za ka ci abinci a babban wuri, wani lokaci sai ka ɗauka cin abincin yadda ka san ana wani shirye-shirye na process ɗin kamar daga rasuwa zuwa wanke gawa zuwa sallah zuwa makabarta ne. Na farko sai a zo a kawo muku wani abun ko taɓa, sai a ce wannan starter ne, zai buɗe cikin. A kawo farin abu tukuna a sa maka a nan kar ya ɓata maka rigar ka. A gama wannan sai a kawo wasu 'ya'yan abubuwa da za a ci na ganye duka menene a ɗan bubbuɗe, wani yana buɗe hanyar abincin, sai a je a kawo wannan abu kaɗan sai ka ɗan ɗiba, a je a kawo wani abu kaɗan a ɗan ɗiba haka sai a yi ta yi. In ma mutum bai iya ba tun a kawon farko sai cika cikin sai daga baya ga zai ce ga naman zabuwa kuma fa ina shi ya riga ci doya ya koshi. Wallahi haka ne. In mutum ba ƙauye ne sai ya je samu doya ya koshi ta, yana gama sai ga naman zabuwa. Sai ga shi kaɗai na haki yana gatsa. To shi yasa in Allah ya jarrabe ka samu irin wannan wurin kaɗan kaɗan ake taɓawa. In an taɓa kaɗan sai ka jira to ka ga masu hidimar ta ina suke shiga ta ina suke fitowa. Kaɗan dai mai da kwaɗayin ka ko sai kaɗan yi da dabara. Ai kamar sirrin da na gaya muku na buffet kenan. Wani yana zuwa ya ɗauki plate daga kwanan farko yake ƙoshi. Amma shi buffet ba haka ake ba. Ba a ɗaukan komai, in ba ka ɗauka kar ka ɗiba. Daga farkon sai ka ta tafiya kana kallo, kana kallo, kana kallo. Sai ka je har ƙarshe, sai ka sake sa'ayi ka kana kallo. Zuwa da dawowa da kai sai ka gane me za a kwasa, me ba za a kwasa ba. Amma wani shi yana zuwa gaban farko daga ya ga shinkafa da miya, gub sai kwasa. A gefe shi kenan sai ya ga wani abu mai kama da ragadaga sai ya dura, sai ya sai a ce masa ai can gaba dan Allah kuma kaga na koshi. Duka rashin experience ne, ba work experience kenan ko. Shari'a ba ta hana idan ka samu damar abinci mai daɗi aka baka ka taɓa ba, amma kar ya zama wai ba mu da wata manufa a rayuwa sai da cin abinci. Kuma shi abinci a kullum ka ci shi, kada ƙarfin ka ya ƙare baka bauta wa Allah ba. Kada ƙarfin ka ya ƙare baka bauta wa Allah ba. Sheikh Ibrahim bin Abdullahi Duwai hafizahullah wata ran iya magana akan rayuwar Sheikh Abdul Aziz bin Abdullahi bin Baz rahmatullahi alaihi, ya ce ko abinci yake ci, ya ce wallahi kana yusabbihu Allah ta'ala baina kulli luqmatayn. Sheikh bin Baz rahimahullah ko abinci yake ci tsakanin loma da loma sai yayi wa Allah tasbihi. In yayi loma ɗaya gabanin ya kai ta biyu sai ya ce subhanallah ko walhamdulillah ko astaghfirullah. Ko abinci yake ci. Haka Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunnah wal Jama'a, bai cin abinci ya kammala bai yi godiya ga Allah ko tasbihi ko abin da ya kama da wannan ba, hatta baina luqmatayn, hatta tsakanin loma biyu. Shi abinci babu laifi mu kyautata wa iyalai, yana daga cikin addini, karantarwar musulunci. Amma kar mu kuskura kuma ya zama gaba ki ɗaya rayuwar mun ɗauke ta abinci ne, ya zama dukkan abin da ka samu kawai abinci ne, kullum sabon abinci ne, fito a je a saya a ci, kuma a zo dafawa a yi dafawan almubozaranci. Kamar bayanin da na yi sati da ya gabata, a yi dafawa wanda yake na almubozaranci shine a dafa abincin fiye da yadda ake buƙata. Musamman wannan fitina ce da Allah ya jarrabi ƙasashen Larabawa da ita. Sau da dama idan za a kira ku walima, wallahi sai ka yi jin takaicin ka ga yadda ake dafa abinci. Duk zaman da ne a jami'ar Islamiyya zai wahala mu yi sati ba kira walima, wani ya yi aure, ko kuma za mu ɗan yi wata hafla ta ƙarshen semester, ko wani an masa haihuwa, ko wani promotion wani ya samu ya dafa abinci ya kira colleagues. Ba ni iya tuna ranar da aka zo muka yi taro muka ci kashi 1 cikin ukun abincin da aka kawo. Ba na tunawa. Ba ni tuna ranar da aka kawo abinci muka ci kashi 1 cikin uku.
Kuma abin da Allah ya hana mu suratul A'raf kenan ko? Aya ta 31: wa kulu washrabu wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifina. Ku ci ku sha, amma kada ku yi israfi. Israfi muka ce shine almubazaranci, wuce gona da iri wajen jin daɗi cikin abin da Allah ya halarta muku. Sannan kuma Allah ta'ala ya hana mu mai al-ibzar, shi kuma muka ce shine barna ko? Kamar yadda ya zo cikin suratul Isra aya ta 26: wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil wa la tubazzir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Shi almubazzaranci da aka ce wala tusrifu, tusrifu shine bambancin sa da wala tubazzir tabdhira. Shine tusrifu shine abun halal ne, amma da ka zo yin halal din sai ka wuce gona da iri har ya kai ka ga shiga haramun. Shi kuma wala tubazzir tabzira, shi kuma shine tun asali abun haramun ne, don haka da ka zo yin haramun kuma sai kai wuce iyaka a cikin haramcin. Wanda ya dafa abinci kullum a yi asara, kwano ɗaya ya ishi, sai ka dafa kwano uku kuma a ci ɗayan a zubar, ya aikata haramun, amma cikin abin da aka halartar. To shine wala tusrifu. Wala tubazzir kuma shine kar ku shigar da dukiya cikin abin da ba halartar ba. Shine mutum yayi baki uku sai ya saya musu kwalban giya 30. Kaga tun asali abin haramun ne, amma kuma da ya zo yin haramun kuma sai wuce gona ma cikin haramun, sai wuce gona da iri a cikin haramun. To wannan shine bambancin wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifina na Araf aya ta 31 da kuma wala tubazzir tabzira na Isra'i aya ta 26. Dukkanin su baya halatta. In za a dafa abinci, a dafa yadda ake buƙata, sauran kuɗin a yi saving, a ba wasu su ma su yi abincin su ci. Wannan shine abin da ya dace. Kuma in an ga ya ma yawa tun farko, kar a bari ya lalace, sai a ga wanne muke buƙata, wanne ne gabanin mu sa hannu ya lalace za mu yi gaggawa mu ba wasu wanda suka fi mu buƙata a wannan halin. Insha Allah ta'ala wannan iya da matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya sa mu wanye lafiya. Don haka manzon Allah bai taɓa cin abinci ala khiwanin ba, wala akhadha khubzan muraqqaqan, bai taɓa cin biredi na ainihin tacacciyar alkama ko surfaffiya ba, ko abin da ya kama da haka, har ya rasu ya koma zuwa ga Allah. Shine kaga kalmar mata a larabci za a yi cewa mata, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Shine sabanin language da nake faɗa. A wurin Bahaushe kace wane ya mutu, mafiya yawa ana tsammanin rasuwar da ba a tsammanin rahama a cikin ta ce. In musulmi ne sai a ce ya rasu. In wanda kuma ake tsammanin bai da rahama a can sai a ce ya mutu. Amma a wurin Balarabe kalmar mata ba ta da muni. Amma Bahaushe a tsarin yarensa in ka ce ai malam Allah ya mutu, to bai yi ba, sai dai ka ce ya rasu. Amma a larabci ka ce mata fulano, ya yi. To yanzu muna magana daga yare zuwa yare, mu riƙa kiyaye ladabin kowane yare. In ba haka ban ka bi ladabin larabci a wani wuri a Hausa ka fasara, sai ka samu barna. Kaga a ce hatta mata, in ka ce har ya mutu, kaga ai bai yi ba. Amma sai ka ce har ya rasu, tunda Bahaushe yana bambance rasuwa da mutuwa. Kuma rasuwar da ake tsammanin rahama sunanta rasuwa, mutuwar da ba a tsammanin rahama sai a ce ya mutu. Mafhum? Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ƙarshen babi kenan. Kuma akwai muna da bako da nake ga za mu bashi sauran mintuna da muke da su don ya faɗi kalma ɗaya ko biyu, aƙalla da minti 10 ne saura insha Allah gabanin mu tashi mu sallah. Sai a yi haƙuri, ba za a amsa tambayoyi ba sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Bakon da ya zo sunansa Dr. Zahir Inuwa Ibrahim. Amini na ne matuƙa da gaske. Ana maganan aminai da aka tashi tare, ina ga kusan a duk duniya yana cikin waɗanda muka fi daɗewa tare a cikin aminci da amana da yan uwantaka da juna. Tare aka haife mu a Fantami. Fantami anguwa ne a cikin garin Gombe. In ban taɓa muku bayani ba, ni haihuwan Fantami ne, shi haihuwan Fantami ne. Kuma primary dai muka yi tare da shi, Fantami Primary School. Ajin mu ɗaya har muka kammala primary. Muka da secondary school har muka je aji shida. Tsakani da Allah, ajin mu ɗaya, ɗakin mu ɗaya, ba mu rabu ba. Kuma ko ɗinki iyayenmu za su mana, tare suke mana. Wannan shi ne yan uwantaka. Ko karatu muke, aka yi jarabawa aka raba makaranta, to sai mun dawo mun haɗu. Ina tuna muna Government Science Secondary School, an mai da ni A, yana C, amma san da ya ƙoƙari ya dawo hatta ajin da nake da mu zauna tare, saboda dai baya zama babu ɗaya.
So da haka a wurare da dama ba a ɗaukansa a matsayin abokina, sai dai ɗan uwana, kuma haka ne. Kuma hatta iyayenmu sun ɗauke mu ‘yan uwan juna ne, ba wai abokanai ba. Har Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar mahaifiyarsa, ina zuwa har cikin ɗakinta, ba dama na shigo da ban je ɗakinta na yi gaisuwa ba. Kuma zan je ɗakinta har Allah ya ɗauki rayuwarta, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Zan je har ɗakinta in tsuguna in ci abinci da girma na, a nan zan je in ci abinci. Har Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar mahaifiyata, Allah ya gafarta mata, zai je har ɗakinta ya zauna ya ci abinci. Bayan, amin ya rabu, tafiyar da ta yi ta koma wanda ta yi ciwo na ajali, yana cikin mutane na ƙarshe-ƙarshe da suka rabu da ita a ɗakinta. Ya je bai daɗe da fita ba, kuma Allah ta'ala ya kawo ciwon da ba tashi a ciki ba. So amin ya rabu, an tashi tare, mun fara rabuwa, ni na tafi karatun zamani daga baya, bayan sakandare ban tafi jami'a da wuri ba, gaskiya ta Allah ba take ba. Shi ya tafi, ya fara zuwa BUK, daga baya bar BUK ya tafi Aljami'atul Islamiyya. Ya yi digiri na farko a Ƙur'ani, ya zo ya yi masters, ya ƙara kuma ya yi PhD a Ƙur'ani. So shi malamin Ƙur'ani ne, ba makanikin kwamfuta ba. Amin ya rab. Ya yi karatunsa na farko a jami'ar Musulunci, a digiri na ƙarshe kuma ya tafi Malaysia ya yi shi a Ƙur'ani a wata International Islamic University a Madina da ke Malaysia, in ba na manta ba cikin Kuala Lumpur. To alhamdulillah, an tashi kamar a 'yan uwa ake, kuma 'yan uwantakan mustamirra ila yawmil qiyamah. Sau da dama 'yan uwa sukan tambayin malam, ka rubuta tarihin ka gabanin na rasu, na ce ba aiki na ba ne. In na rasu za a rubuta. Wasu ce a'a, ko ɗan kaɗan, kamar an tilasta ni zuwa bango na kan faɗi kalma ɗaya biyu da na ga yana da amfani. But irinsa idan ina da nisan kwana, in ya rasu, duk wanda zai rubuta tarihinsa in bai same ni ba, tarihin bai cika ba. Idan kuma ya fi ni nisan kwana na rasu, duk wanda zai rubuta tarihi na in bai same shi ba, tarihin ba zai cika ba. Saboda tare aka yi yarinta, yarinta ta iyaka, za mu iya zama mu wuni mun yi faɗa da juna ba ma magana, amma za mu ci abinci tare. Kuma ba zai iya ci ba sai da ni, ni ba zan iya ci sai da shi ba, kuma za mu kwana ɗaki ɗaya, amma ba ma magana. Kuma tare za mu je mu yi sallolin jam'i gaba ɗayansu, amma ba ma magana da juna. Amma ba wanda zai iya cin abinci babu ɗaya. Amin ya rabu. So haka aka rayu, sai dai yanzu bismillah aka maka ba. Na mai da shi malami ne a jami'ar Gombe State University, kuma shine limamin Juma'a. Kuma director ne a makarantar. Amma yanzu saboda ya fi ni tsufa, ba ni son a ce nakan ce kawuna ne ko baffa na. Saboda in na ce abokina ne, wanda ke ƙarfin aji ne a gida. Da sai ce in na je wani wuri kuma, ina ce ai abokan da tsofi ne. Da na shi yasa sai na mar promotion, na ce yanzu shi kawu ne. Allah shi gafarta mana, bismillah. Da wannan, bismillah, da wannan. No, da wannan, bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na yi matuƙar farin ciki da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara na samu zuwa wannan wuri a daidai irin wannan lokaci cikin wannan masallaci mai albarka.
Shi kuma Dr. Sarkin Yaƙi.
Idan ya riga ya gama magana, to dama in watakila kun sani, sai ya hana ka magana ta ko ta ina, amma ni ba na hana insha Allah. Na farko, mu gode wa Allah gaba ɗaya, specifically ku ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala tare da mu da Allah ya azurta ku da Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami a wannan masallaci, a wannan birni na tarayyar Najeriya. Kuma ku ji tsoron Allah a cikin haƙƙinsa da mutuncinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa baiwa da yawa tun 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 tun. He can easily initiate, kuma yana da matuƙar basira. Wanda duk ya yi ATBU, na ga Professor Suleiman, chief lecturer. Can baya na ga Kebi Sunna. Wanda duk ya yi ATBU ya san aikin da Allah ya ba wa shi Dr. Isa Ali dama ya yi a wannan jami'a when he was undergraduate student. Da yawa daga cikin professors a wancan lokaci, doctors and the rest, sun riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tsaya tsayin daka, suka fahimci addinin Allah a dalilin dace daga Allah da suka samu, sannan da sanadin karantarwar da yake. Da aka yi zama limami, Allah ya ayyana shi zama limami a wannan jami'a ta Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, tun yana kusan ƙarshe-ƙarshen gama wannan jami'a ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa baiwa da karantar da mutane a garin Gombe, asalin garinsa. Tare da cewa yana karatu a Bauchin, amma yakan iya tafiya Gombe. A yadda ɗalibi yake a Najeriya, da yawa yana iya squeezing ya je ya karantar on weekly basis, ba tare da da yawa mutane sun san ta ina yake sourcing kuɗin da yake zuwa, ya yake ya dawo, ya yake abubuwa ba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsallako da shi bayan ƙasashe daban-daban da ya zagaya a duniya don karatu da karantarwa. Allah ya tsallako da shi ya kawo shi nan. Ya ci gaba da karantarwa. Duk waɗannan abubuwan idan aka ƙirga su sama da shekaru 20 da suka wuce zuwa yau, duk mutumin kirki mai kyakkyawar basira, mai wankakkiyar zuciya, mai tsoron Allah, in ya ƙirga, ko da a ƙirga su a kwanaki, ko a ƙirga su a satuttuka, ko a ƙirga su a watanni, ko a ƙirga su a shekaru, in ya tara alkhairansa, ya kuma tara sharrinsa da kurakuransa a matsayinsa na ɗan adam, kurakurai misali, to zai ga cewa insha Allah alkhairan sun yalwaci kurakurai, ma'ana sun mamaye. To amma idan shaiɗan ya gifta, muka kasa fahimta. Kaga a wannan taron da muke zaune a yanzu, tun da na zo na zauna, sifofin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'un Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Imam Tirmidhi ya rubuta a littafi su yake karantarwa, yake kuma fassara cikin harshen da ya kamata a fahimta, yake kuma bayani ta yadda ya dace a fahimta. Amma in shaiɗan ya jarrabi mutum, sai zauna ya saurari kuskure ya ɗauka ya watsa a social media. Saboda me? A ce Dr. Isa Ali ya yi kuskure, ko kuma Yana jira kuma ya ga cewa ya gaya wa duniya, ya gamsar da su cewa kai ba mutum ba ne. Ko kuma a irin wannan taron nan za mu iya komawa gefe mu yi hirar laifinsa. Wajibi ne lallai mun san cewa shi mai laifi ne, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Amma mafi adalci ga kanmu shine da ya yi kuskure, in za mu iya mu masa nasiha. Yanzu mu ya kashe lokacinsa duk ɗawainiyar da yake kansa, ya zo ya zauna ya ba mu awa guda ko sama da haka, yana gaya mana ku yi kaza, kar ku yi kaza, ku yi kaza, kar ku yi kaza. Mu kuma ba za mu yi bashi uzurin mu je mu ma mu gaya masa ko ta waya ko kuma mu aika wanda zai gaya masa a lokacin da muka gan shi akan kuskure ba. Sai dai mu yayata wa duniya cewa eh, ya yi kuskure. Wannan shine alkhairi. To mu ji tsoron Allah kan wannan. Imam Nawawi rahimahullah sun kasance suna yin sadaka fi sabilillah, sai su yi tawassuli da wannan sadaka cewa kar Allah ya nuna musu laifukan malamansu. Mu kuma a yanzu da watakila mutum zai tawassuli sai ta leƙawa wai don ya cizgo wani abu. Wannan kuskure. A ma ajmalu dinu wa duniya idza ijtama'a. Ba abun da ya kai a ce addini da duniya Allah ya haɗa su a wuri ɗaya, ba kowa ke samun wannan ba sai wanda Allah ya ba baiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ta qul i'malu fa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku yi aiki. Lokacin da yake ɗalibi a jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ta Bauchi, bai taɓa tsammani a ransa, kuma bai yi mafarki ba, kuma bai sani ba cewa wata ran kuma zai zo ya ringa karantarwa a Abuja, ko kuma wata ran zai riƙe wani matsayi ko a Najeriya ko na wannan. Babu wannan tunani. Kai ko da zai riƙe matsayi, bai dai tsammanin a yanzu zai riƙe abin da ya riƙe ba. Don wani aiki ne na Allah, ba aikin kowa ba ne a cikin mutane. Kuma in duk duniya daga Najeriya, duk wanda kake ji daga sama yayi ƙasa, a duk duniya duk wanda kake ji daga sama yayi ƙasa, in duk mun taru don mu hana ya riƙe wannan wurin, wallahi ba za mu iya, sai ya riƙe. To amma a matsayin mu na masoyansa, inda gaske muke sosai, musamman musulmai, babban abu da za mu yi shine masa addu'an alheri. Kurakurai kuma dole zai yi, don shi ɗan adam in yi kurakurai, inda za mu iya tunatar da shi, mu ce masa abu kaza ɗin nan da kaza aka yi, abu kaza.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kai tsaye za su yi magana da shi. Wani abu na farko kenan cikin abu biyu ko uku da zan yi magana a taƙaice kawai. Wannan ne abu na yi wannan ne saboda yadda zamani yake gudana, kuma yadda jama'a suke tafiya, da kuma yadda social media ta zama wani sa'i gurin ɓatanci. Amma ka rasa wanda za ka ɓata sai mai karantar da kai Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba ƙaramin kuskure ba. Saboda haka a ji tsoron Allah kuma a gyara. A yi soyayya na gaskiya, kar mu je lahira mu ji kunya. Yana ganin ka a gabansa a wajen karantarwa, a lahira kuna husuma kai da shi, don shi in bai san me kai ba, Allah ya san me kai. Kuma za a bayyana. Kar ka rinka zama a masallaci kuna ido da ido, kai ne mai sauraron sa, kana buɗe littafi. Ranar tashin alkiyama ku zo kuna husuma, akwai matsala. Saboda haka a ji tsoron Allah, a yi masa addu'an alheri. Wannan ba dole ya kamata mu faɗa a gaban sa yana nan ba, amma dai sakamakon abin da ya sani ko kuma ya zama mun dole don mu faɗa don ku. Amma ni tsakanina da shi, shi ya riga ya sani, kamar yadda ni ma na sani. Abu na biyu da zan faɗa shine, a gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana mai ban tsoro a ƙarshen rayuwarsa. An rawaito hadisan da riwayoyi daban-daban, wadda daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar wata Juma'a da ya fita je gurin shuhada wa Uhud, ya tafi gurin shahidai wanda aka binne su a yaƙin Uhud, cikin su hada ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam Hamza radiyallahu anhu. Sahabbai suka ce mun ga ya tafi, Suna ta bin sa a baya har suka yi. Ya tsaya ya yi musu addu'a, ya yi addu'a mai tsayi. Sannan ya gangaro, suka ce muka biyo shi. Yana tahowa bai shiga gida ba, kawai sai shiga masallaci. Yana shiga masallaci sai hawa mimbari. Da ya hau mimbari sai ke ce musu, ana farko duk cikin kunan ni ne marigayin, ma'ana ba wanda zai gani komawa ga Allah, yake gaya wa taron wurin a lokaci. Ma'ana yana nuna a yanzu ba wanda zai mutu a cikin masallacin nan kafin shi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah ya nuna masa alhau, tafkin da Allah ya tanada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a matsayinsa ɗin nan ya ga aljanna kuma ya ga alhau. Ya ce zai je ya jirayi al'ummarsa a wurin. Sannan sai ce amma Allah ya nuna mun har ƙarshen al'umma ce, amma na tabbata ba ina jin tsoron talauci wa ƙarshen al'umma ta ba, sai dai ina jin tsoron an tubsata alaikum duniya kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakatu. Ina jin tsoron za a buɗe muku, a buɗa muku duniya a ƙarshe, ku yi munafasa, ma'ana rige-rige. In ka duba competition a kan rayuwar duniya da ake ciki a yanzu, in kana magana Abuja, the level of competition a Abuja is too high, wadda kusan kowa in ka tashi kawai da safe struggling ne ko tsarin dare dare haka ne ya za a yi kaza. Musamman mutum zai taso daga garinsu ya zo na kawai aikinsa buga buga, a shiga can, a fita can, a shiga can, a fita can. Ba ina nufin haram ba ne in ta hanyar halal yake, amma an wuce duk yadda ake tsammani. Struggling da ake a kan duniyan nan ya wuce yadda muke a kan lahira, nesa ba kusa. A je gun wancan, a shiga can, a fita can, ba bacci da daddare, da safe haka abubuwa ana ta gwagwarmaya, ana ta gwagwarmaya. To wannan competition da ake ciki, a ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gaya wa sahabbai wannan, ya sauka a Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu ke cewa ban sake ganin sa akan minbari ba daga wannan ranar Juma'a, domin ranar Litinin Allah ya karɓi rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Ya ku jama'a, ji tsoron Allah cikin neman duniya. Na ƙarshe, ana yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka kashe wani daga cikin wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana gama yaƙi, sahabbai suka zo suna taro waɗanda suka yi shahada, suka ce fulan shahid, fulan shahid, wani ma ya yi shahada, wani ma ya yi shahada. Sai ga an ɗauko wani shi ma tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yaƙi, ce fulan shahid, ya ce kalla, ra'aytuhu fin nar, wani ba shahada, bai shahada ba, yanzu haka na gan shi a wutar jahannama. Fi burdatin ghashaha aw ghalla, a cikin wani ɗan bargo da ya ɓoye na baitul malin jama'a, bai kawo aka raba ba, ya ɓoye, ya masa sha'awa. In ka auna da rayuwarmu da abin da ake ɓoyewa, kowa ya samu dama in ba wanda Allah ya kiyaye ba a rayuwarmu ta yau. Wani ba ka duba girman abu, yana yaƙi fa tare da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, aka kashe saboda wani ɗan bargo da ya ɓoye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi na gan shi a wuta. To mu yanzu me muke ɓoyewa? Me jama'a suke ɓoyewa? Matasa da yawa ga irin aiki kaɗai, sai mutum ya taso daga Maiduguri wai sai Abuja zai, wai for connections. Connections ɗin nan ne da wasu abubuwa da sauransu. Kuma mutum yana ta wani lissafi, kuma matasa ko aure mutum bai ba, yana ta wani lissafi cewa zai samu kaza, zai kaza, ana ta deal na wasu abubuwa. An Yi karatu musulmai, musulmai. Wannan abun tsoro ne. Da aka mu da hankali. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuranmu, ya yafe mana zunubanmu. A wannan su ne takaitattun kalmomi da zan faɗa a daidai wannan lokaci. Kawai kullum shi da mai martaba. Ina nan dai na request, wai sauta nake so yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai ya ce ya mai da ni abun nan. Shi kenan, amma shi ma ya sani. In ko ba ku sani ba, shi ya sani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Allah ya ƙara albarka, Allah kuma ya sanya albarka. Karatun da ake, Allah ya sa mu yi aiki da shi. Allah kuma ya kare dukkan mu gaba ɗaya daga duk wani sharri. Shugabanninmu, irin shugaban ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa tawfiki. Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da lafiya. Ya sa ya samu dacewa da kuma bitana saliha. Mataimaka waɗanda za su taimake shi akan aikin alheri. Dukkan shugabannin Allah ya ba su dacewa wajen abin da zai zama alheri ga rayuwar mu. Zaɓe da ake fuskanta, Allah ya shugabantar mana da shugabanni na gari. Masu nufin ɓatawa, Allah ya kawar da su. Allah ya hana su gure. Masu nufin gyara, Allah ya tabbatar da su. Allah ya taimake mu. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙara lafiya. So kuna so malam ya tashi ko akwai tambaya? A bar shi haka? To shi ke nan, tun da kun bar shi. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Nasihu ne Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da su gaba ɗaya. Allah ya sa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Da yadda na ce muku da yanzu, na ce muku gara ku ce kawu na ne. In ba haka ba yanzu sai ku je ku tsufar da ni a banza. Ina muku barazana a matashi. Lallai ko Allah ya saka da alkhairi. Kamar da faɗa, malam muna tare shekarun ba za su kuma tun daga shekarun yarinta ana tare, kuma tarayya na don Allah ba a taɓa rabuwa akan haka ba, kuma har yanzu ana tare. In ce tun daga primary school yawa ake tare, kuma har secondary ana tare. Har school ya taɓa raba mu SS1, amma cikin taimakon Allah sanda ya dawo ma inda nake muka ci gaba tare. To kaga wannan ita ce ƴan uwantaka ta don Allah. Kuma dukkan ƴan uwantakan babu wata alaƙa da wai muke magana ko muke a rayuwa sai ya za mu taimaki juna akan yi wa Allah biyayya. Babu wani abun da ya wuce wannan a rayuwa gaba ɗayan ta. Kuma wannan shine ƴan uwantaka na addini. Kuma ƴan uwantaka wanda yake mai amfani duniya da lahira. Allah ta'ala ya rayar da mu akan haka, ya kuma ɗauki rayuwar mu akan haka gaba ɗaya. Insha Allah ta'ala. To ina da, to malam an ce ana godiya da waɗannan nasihu ko? Allah ta'ala ya amfana da mu da su gaba ɗaya.
Amin.
Malam yana limami a Gombe State University, yana kuma karantarwa a makarantar, kuma darakta ne a wurin. Duka 3 in 1 kenan ko? Wai daga babban babban darakta ne, darakta ne guda so. Kuma yana tafsiri a jami'a a watan Ramadan kamar yadda muka saba darasi da ku a nan. Ina ga kusan ma lokaci ɗaya ne da yadda muke yi da yamma bayan la'asar, kusan shi ma shine lokacin da yake yi. Maybe yana riga mu fara ne da 'yan mintuna kaɗan haka. Lallai kuwa kusan lokaci ɗaya ne. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.